Kai ne kaɗai mutumin da ya san abin da ke tsakanina da wancan yaron Balarabe. Me ka shirya game da shi?
To Alhaji Isaku, ni ina da wani abin shiryawa ne a kansa? Ai kai kake da komai da ya kamata ka shirya ko?
Abin da nake so da kai game da shi, wannan abin ya zamanto cewa sirri ne a cikin zuciyarka har ka mutu da shi.
Kuma kai kana ganin hakan abu ne mai yiwuwa?
Idan har kana so ka ci gaba da nutsuwa da rayuwa da kwanciyar hankali ba?
To yanzu dai Isiyaku, barazana ka zo kai min kenan.
Ba barazana na zo na maka ba. Abin da ya kamata ka yi kawai nake faɗa maka.
Idan hakan bata samu ba fa?
Wannan shine kuskure na ƙarshe da za ka yi a rayuwarka kenan. Gambo, za ka iya tuna wani gagarumin aiki da muka yi sama da shekara 20 da ta wuce?
Alhaji, akwai ayyuka da yawa da muka yi, amma gaskiya ba zan iya tantance wanda kake nufi ba. Amma dai akwai abokin hamayyarka, Alhaji Bala, wanda taurin kansa ya sa ka sa na aike shi aiken da har yanzu bai dawo ba, kuma ba zai taɓa dawowa ba har abada.
Gambo, wannan baya cikin jerin irin ayyukan da nake tunawa da su.
Ok, to akwai yaro Jamilu, sabon akawunta, mai fafutuka da bin diddigi wanda ya sha gabansa, ka sa na matsan maka da shi gefe.
Ba wannan ba shi ma.
Akwai Mr. Simon.
Gambo, ai wannan kashe shi da kai jihadi kai, kuma lada za a baka. So nake in ji ka ce ka tuna da Asabe.
Asabe? Asabe ka ce?
Hajiya, ya kamata ki kula da yaron nan naki, na fuskanci yana da taurin kai. Dole sai kina ba shi shawarwari akan abin da ya shafe shi.
Ana cigiyar wata mata mai suna Atine. Atine dai fara ce, gajeriya mai kimanin shekaru 50. Atine kuma tana tare da ɗanta mai suna Jafar wanda yake matashi. Idan Allah ya sa al'umma kun gansu, a tuntuɓi ofishin 'yan sanda mafi kusa ko kuma a tuntuɓi lambar waya.
Kai addu'a, kai haƙuri. Ni dai a zuciyata ban yarda da wannan hukuncin ba. Kuma ba zan iya barin rashin gamsuwar a cikin zuciyata kaɗai ba. Dole sai na ɗaukaka ƙara.
Zan yadda in ci gaba da karɓar wannan hukunci da aka mun a matsayin ƙaddara, wadda yardarmu da rashin yardarmu ba zai taɓa canja ta ba.
Ba daidai ba ne ka karɓi laifin da ba kai ka aikata ba a matsayin kai ka aikata shi. Ba ka yi wa kanka adalci ba.
Alhaji, yanzu adalci ya zama na masu dama. Ni kuma ba ni da wannan damar. Zan haƙura in karɓi wannan hukuncin da aka mun.
Duk da haka, ba za ka haƙura ka karɓi hukuncin da ba laifinka ba ne. Ni dai hankalina ba zai taɓa kwantawa ba sai na ɗaukaka ƙara. Ba zan iya ganin Khalifa yana yawo a gari lafiya ƙalau ba bayan zuciyata ta fi yadda da shi ya kashe min 'yata.